Saurare ni ka ji. Mithilesh ya ce Bindiya ta zauna a garin Begusarai. Yanzu ya kamata ka ɗauki fansarka akan Mithilesh akan ci maka mutunci da ya yi. Ina da abin da zan gaya ma.
Na yi tunanin wani abu. Ni Lakan Bhushan Thakur. Zan yi shirye-shiryen aurenmu gobe.
Saboda kyakkyawar 'yarka? Don haka ya kamata ka canza wannan ra'ayin naka. Daga Fulan zuwa ɗana Lakan, ka gane ko? Ya abun bauta na, wayyo na shiga uku. Idan wani ya yi yunƙurin yin magana akan Fulan Takur, sai Manjita ya tabbatar ya kashe shi. Na shiga uku, Lakan baya nan bare ma ya cece ni. Bana tunanin cewa zan kai bikin da rai har ma in ga auren ɗana. Ah!
Da farko kun yi tunanin za ku samu zoben lu'ulu'u zan ba ku wai? Na ajiye wannan furen ne a cikin wannan akwatin. Amma
Amma me?
Amma na fahimci cewa baki da sha'awar kuɗi ko kuma zinare. Na shiga ruɗani ne game da abin da zan kawo miki wanda zaki so. Shi yasa na yanke shawarar kawai na kawo miki wannan kyakkyawan furen. Na tabbata kin so shi. Ban taɓa ganin wata ƙwararriyar mai aiki ba wadda ba ta sha'awa kuɗi kamar ke. Sai ke kawai na gani. Gaskiya kin burge ni. Kin ji?
Ka bari mana Manjita, me kake yi ne? Eh? Me yasa kake riƙe da adda? Eh? Vimla? Me yasa yake riƙe da adda kuma yana yau kaina yana sun karo ni?
Na kashe fiye da mutane 100 da wannan wuƙar da kike ganinta. Duk na kashe su ne saboda Fulan Takur. A yau wani zai mutu a hannuna da ita
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri kakka. Me yasa kake haka?
Wannan shine sadaukarwar matar Takur. Ke ɗin sarkar ‘yata ce. Ba ni da wata matsala domin ba ki abin da kike nema, amma ba zan iya saɓa wa Fulan Takur ba. Ki saurare ni. Zan iya kashe kaina idan har kika tambaye ni, kika ce na saɓawa Fulan Takur. Zan iya yi.
Ajiye ƙasa. Kai baka da hankali Manjita. A koda yaushe kana ƙoƙarin ɗaukar rayuwar mutane na haka ne? Kai mahaukacin mutum ne, ka mance da wannan. Ba zan taɓa tilasta maka goyon bayan da kai ba, don haka kar ka damu. Ah? Haka yayi? Ka mance da komai.
Ya haƙuri, zauna a nan.
Kai wawa ne. Gashi ka je ka wuce gona da iri. Alamar shi ma ta nuna kamar ya yaudare ni ne. Wannan wawa ne.
Kin ce shi mutumin kirki ne, ana cin gajiyarsa.
Ya abin bauta, gaskiya ba zan iya gaskatawa ba. Gaskiya abin ya yi tsamari.
A, Ka gaya mana me ya faru?
Gaskiya hanci na ciji hancina ne da kaina. Ina ji ne kamar wani yana tsine min.
Oh, haka ne. Na san cewa Lakan yana zagin ka ne.
Kai wawa ne! Ta yaya za ka yi amfani da sunan Lakan a nan gurin? Idan ka kuma sai na yi maka duka a nan gurin, ka gane?
Kada ka yi haka mana. Ka saurare ni. Ka daina sauraron mutane irin wannan. Ka yi haƙuri ka zauna. Zan tabbatar na nuna masa kuskurensa. Me yasa kai kake yi wa mutane haka? Ka kiyaye mana. Baka ga yana so ya huta ba ne? Ka dinga sanin abubuwan da za su dinga fitowa daga bakinka. Kaga ai yanzu na koya masa babban darasi. Kada ka damu da wani abu da zai ƙara yi. Je ka duba wa yake buga wannan ƙofar.
Ban yi komai ba, ni ban yi komai ba.
Me yasa kake yin kuka ne? Akwai wani wanda ya dake ka ne a bakin ƙofar ne? Eh?
Ban yi komai ba.
Kakka damu, komai zai daidai.
Idan ka zo nan ne domin neman gafara ta, to ka dawo gobe. Ba ni da lokacinka a yanzu, saboda ina aiki. Ina yafe maka laifi a kowanne lokaci, Lakan. Amma a wannan lokacin, zuciyata ba ta yarda da ni ba cewa na yafe ma. Amma ka zo wani lokaci, maza je ka.
Shikenan, idan mun keɓe ni da kai gobe mai ba. Ban zo nan ba dan na ma magana ba. Na zo ne don in yi magana da wannan ƙwararriyar.
Shikenan. Hakan yayi. Ah. Zan iya neman wani abu?
Nemo wani abu matar Takur, na yi muku alkawari. Ba zan ƙi ba. Na yi muku alkawarin haka.
Kaso 10 na kasuwanci da aka muku magana, wanda Fulan ya yanke shawarar bar muku? Ku canza shi zuwa sunan Lakan. Waye zai kula da ‘yarka idan aka ce yau baka nan a cikin rayuwar nan? Lakan, na yi daidai? Shi ne zai zama mai kula da ‘yarka. Ya cancanci a bashi wannan kasan. To yanzu hakan yayi? Ina ga hakan yayi ko? A, kar ku damu, ƙarshen watan ma ai ya zo. Yadda kuka Fulan ya muku alkawari, za ku samu ribar kaso 10 na kasuwancin da aka bayar. Za ku same shi ƙarshen watan nan. Kawai kuma alfarma. Da zaran Fulan ya baku kasan ku, ku zo ku bani wannan kuɗin. A sirrance fa, za ku bani wannan kuɗin, zan kula da su. Ka gane? Zan tabbatar na alkinta muku su. Zan ajiye wa 'ya'yanku kuɗaɗen nan da Lakan da Punam har na tsawon rayuwarsu. Shin ka gane?
Eh.
Saurare ni ki ji sosai. Mithilesh ya riga ya miki alƙawari. Za ku zauna a Begusarai har sai mun yi aure ni da Punam. Za ku yi rawa a aure na. Ki daure ki yi ƙoƙarinki sosai ranar.
Eh, naji, tabbas zan yi. Zan yi yadda ya kamata.
Da ƙarfe 9 gobe za mu yi aure ni da Punam. Daidai ƙarfe 9:30 za ku fara rawa. Rawarki ta ƙarshe ta zama mai kyau. Da ƙarfe 10 daga nan sai ki tsaya da rawar. Kuma ki saurara ki ji, idan na ƙara ganin ki a garin Begusarai da ƙarfe 10:05, na yi alƙawarin zazzage miki alburushi a jiki. Ci gaba da hutawa. Sakamakon ɗan uwana ya miki alƙawarin ci gaba da zama a nan.
Lakan! Na yi farin cikin jin cewa ɗan uwana ɗan gidan Bushan. Shi ɗin cikakken namiji ne, amma sai dai ko da a cikin daji, ka sani zaki shi kaɗai ne sarki, ka tuna wannan. Wannan ɗayan a nan? Ni ne. Lakan, yau ka yi abu a jahilce, kada ka yi tunanin yin wani abu kamar haka gobe. Ko kuma za a ji ƙara harba-harban bindiga, amma wanda zai sha harbin nan ba zai kasance a hannunka ba. Za ka iya tafiya yanzu.
Ka yi duk shawarar da kake so ka yanke. Amma ko ni ne wanda zan kawo ƙarshen labarinta, ba kai ba ne. Na gode.
Saurare ni, gobe mu tafi Fatina.
Me yasa za mu je Fatina?
Akwai hotel ne a Fatina mai kyau sosai, yana da kyau sosai fa. Gaskiya ya haɗu fa sosai. Ya kamata mu je aiko.
Sannan?
Kuma za mu je gidan kallo, za mu kalli sabon fim.
Me za ka yi a cikin gidan kallon?
Zan riƙe hannunki cike da ƙauna masoyata.
Sannan?
Me kuma? Idan har kika ji duka labaran, ba za ki ji daɗin.
Ku tara duka mutanenmu cikin awa ɗaya yanzu.
Kinga, zan yi magana da ke anjima.
Bindigunmu duka suna shirye?
Me yake faruwa ne, Mitilash? Fatan dai komai lafiya.
Maza tafi kai.
To.
Mithilesh, me yasa kake buƙatar waɗannan mutane da bindigun? Me ya faru? Da wa kuke faɗa ne?
Yanzu ba a fara ba, amma nan gaba za a samu rikici. Amma ba zan bari hakan ya faru ba. Kai ƙaƙƙarfan matashi ne. Tunda baka san komai ba, kar ka yi wasa da rashin saninka.
Ban fahimta ba fa.
Babban abokinka mafi kusa da kai, Lakan, zai zo nan gobe da safe domin auren Punam.
Kana tattara mutanenka da makamanka domin faɗa da Lakan ne?
Priyom, kai ƙaramin yaro ne, ina da wasu alhakin a kaina. Idan har Lakan ya yi min tawaye, to zan bi da shi yadda ya kamata. Tun da shi har ya fara aiki a cikin rashin hankali, to ni ma ba ni da wani zaɓi, dole ne ni ma na nuna mai halina haka. Ina ga idan na yi mai hakan shine zai sa ya gane.
Amma Mithilesh, kada ka manta Lakan fa ƙaramin ɗan uwanka ne. Ka san yadda zai iya zama mai ƙarancin hankali idan yana cikin fishi. Ya kamata ka yi ƙoƙarin ka fahimta.
Za ka iya tafiya ka yi masa magana har idan kana so, tun da shi ya manta. Ka tuna mai cewa ni ne babba a kansa fa. Zai iya tuntuɓa ta idan har yana da wata matsala da Bindiya. Zan iya korarta ni ma da kaina ai, amma me yasa zai je ya yi gaban kansa? Da farko ya zo ya dake ta akan titi. Ba tare da neman izinin kowa ba ya yanke shawarar auren Ponam gobe da sassafe. Shin wannan wasa ne? Yana sawa ana zagin iyalinmu? Shi ɗin wane ne da zai zo ya ke yi min irin wannan abubuwan a ciki? Amma yanzu tun da har ya kalubalance ni, to zan nuna mai me yake faruwa da mutum idan har ya kalubalance ni. Idan zan iya yafe masa a matsayinsa na ƙaramin ɗan uwana, to zan iya zama abokin hamayyarsa kuma na sheƙe sa. Mutanen garin Begusarai za su shaida yaƙi gobe. Gobe za a yi kukan mutuwar Lakan.
Punam? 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 Punam?
Ka dawo? Bari na je na shirya tebur.
Maya! Punam!
Punam? Na shiga uku, ku rufe tagogin nan. Ta samu zazzaɓi mai tsanani. Amma me ya same ta haka? Punam? Mama, a yi min wani taimako. A bani tawul da ruwa mai sanyi yanzu.
Bar na ɗauko.
Gashi mun kawo likita.
Ku bari in sa kayana.
Kai mana shiru, ka zo ka duba mara lafiya ne, ba wai buƙatar kai kwalliya ba ne, don haka kakka damu.
Shh. Dakta, zo ka duba ta.
Tana da zazzaɓi. Alamu ya nuna bata ci abinci ba. To ta yaya haka ya faru?
Buɗe famfon. Ki tsaya a ƙarƙashin ruwan. Mithilesh ya rena ni a gaban mutane, kuma wannan ya faru ne saboda ke. Kuma kin cancanci haka, gashi kuma kin ga kin mori iyaye, amma ke ba haka kike ba.
Daga cikinsu ba wanda zai yadda wannan abin ya faru da shi.
Shi ko da yaushe mahaukaci ne, amma yanzu ya riga ya zama mata dodo.
Ku tsaya. Na kira ku ne don ku yi wasa a ranar aurena. Amma kana busa irin ta jana'iza. Haka ne? Ko kana so ka mutu?
A gaskiya, wanda ke busa irin wannan baya nan gurin, yanzu baya tare da mu.
To kai yanzu me ka busa?
Yallaɓai, na busa wannan sarewar ne.
Me?
Wannan sarewar o barka dai, barka dai, Priyom.
Sarewa.
Saurare ni ka ji, Finko. Ba ruwana da abin da ka busa. Amma idan ba ku yi busa shena ba a aurena, to zan tabbata cewa ni na yi muku busa jana'iza. Kai, me ya faru? Ina takardun gayyata suke? Matsa daga nan, yanzun nan.
Sauko daga kan motar nan. Me yasa ne wai baka gaya min ba za ka yi aure gobe? Me yasa har yanzu kake kallon fuskata haka ne? Haba mana kai kuwa, matso mana ka yi murmushi mana, wannan fa lokaci ne na farin cikin ka fa.
Ba ka zo don ka dakatar da ni ba ne?
Shin kai ka yi hauka ne wai? Me yasa zan dakatar da kai domin wani abu na ban mamaki? A gaskiya na zo ne nan domin na goyi bayanka. Gaskiya fa ka yi tunani mai kyau sosai. Za ka auri Punam gobe da safe, sannan kuma za ka kori Bindiya a wannan lokacin dai? Gaskiya wannan zai girgiza girman kan Mithilesh, kai kuma ya ƙara ma girman kai. Shi kenan ɗaukakar ka ta zo.
Yabona kake yi? Ko kuma tsokana kake yi?
Wai baka ga yadda nake farin ciki domin kai ba? Yabanka nake yi mana.
Wannan shawarar mahaifiyata ce.
Kenan a cikin wannan magana Antireka ita ce mai laifi, ita ce dalilin wannan rikicin.
Kai me kake tunani ne?
Ai.
Ai gaskiya ba zan iya misalta yadda Antireka ta burge ni ba, gaskiya ta burge. Gaskiya ya kamata ka haɗa mana wani shagali domin mu taya ka murna da wannan abun.
Yallaɓai.
Ga mai haɗa takardar gayyata an kawo.
Yallaɓai, ka haƙuri ka gaya mun mene mutanen ka suka kawo ni nan gurin.
Akwai aikin da zan baka. Aure na za a ɗaura gobe da safe. Ina so ka buga min takardar gayyata da za ta zagaye ko'ina.
Ka yi haƙuri kar ka kashe ni. Ina da yara guda huɗu, kar ka kashe ni yallaɓai.
Kai ko kawo ka ce ne? Eh? Ba kashe ka zan yi ba, na ce maka ne ka buga min takardar aure na.
Na gode. Da zan gaya maka cewa na'urar ba za ta buga duka takardun gayyatar garin nan ba, za ka kashe ni. Shi yasa nake roƙonka cewa ba zan iya aikin nan ba saboda kar ka kashe ni.
Me yasa ba za ka iya ba?
Saboda masu yin irin wannan abun ba su yi zaton a Begusarai ana amfani da shi ba. Idan har wani mutum kamar Lakan Takur ya zauna, ba su yi zaton za ka zo buga katunan gayyata guda 500 ba a rana ɗaya. Ƙaramar na'ura ce, ba za ta buga ba.
Ina da shawara. Ka buga min guda ɗaya. Gayyatar kawuna. Daga nan kuma sai ka yi ƙoƙarin raguwa.
Shi kenan yallaɓai.
Ka buga tutocin da za a sa su a sama a garin Begusarai. Za ka iya wannan?
Zan yi wannan, ai ba matsala.
Bablu!
Na'am yallaɓai.
Idan ya kawo ka sa tutoci a ko'ina. Da gobe da safe. A cikin takarda ina so ka ce, Lakan Takur zai yi aure da Punam Kumare.
Puna? Ki ɗan ba hankali.
Ba ta sha wannan.
Puna? Ki yi haƙuri, kar ki damu. Komai zai zama cikin sauƙi, kar ki damu. Muna tare da ke, kin ji?
Kina ji, ba ni da haƙƙin faɗin wannan. Amma Punam ba ta da lafiya. Ta yaya za ta aure?
Na yi alkawari. Za a ɗaura auren gobe. Ko da za ta buƙaci sandar dogarawa domin ta tsaya, bai dame ni ba. Ka yi dukkan wani abu da za ka yi domin ka ga ta samu lafiya, domin ta samu halartar zuwa wajen ɗaurin aurenta gobe. Idan ba haka ba, zan kashe ka.
Eh, tabbas na ji ka Manjita. Za ta samu sauƙi zuwa da safe.
Shikenan, na warware matsalar. Hakan yayi. Kowa zai iya tafiyarsa. Ku tafi kawai.
Haka ne? Na yi tsammanin mu abokai ne.
Me kake nufi?
Kai wawa ne. Abokina kuma ɗan uwana da na fi so zai yi aure gobe saboda ƙaramin tunaninka baka haɗa mana wani shagali ba. Shikenan mu je, na haɗa mana shagali da barasar ƙasashen waje. Daruga zo!
A'a, a'a. Ba na sha'awar, saboda gobe ina da aiki.
Tun yaushe ne ka fara jin tsoron shan barasa?
Kaga ka saurare ni. Ni barasa ba ta tsoratar da ni.
A Lakan, kawai dai ka bar wannan maganar. Kana yin ƙoƙarin ƙirƙirar hujja ne. Da zarar ka yi aure, na tabbatar ba za ka samu lokaci domin abokanka ba.
Ba za ka taɓa canzawa ba. Ba na so na sha ne, saboda gobe za a yi aure na. Saboda kai zan sha kaɗan, amma ka sani ba zan sha da yawa ba.
Iyalan Takur ba su da wani geji a barasa, kaga karɓi kawai. Ko dumo.
Wannan takardar gayyatar aure ce ga mutanen Begusarai. Lakan Takur zai auri Funam Kumari. Muna gayyatar kowa da kowa a iso lafiya.
Ga shayin ka sha. Ga kayan da za ka sa ka je ɗaurin auren. An wanke an goge su gaba ɗaya.
Yau fa ranar auren ‘yarmu ne, amma kina yin wani abu kamar wadda ta je jana'iza. Ki murmushi mana, shin wai baki ji abin da nake gaya miki ba ne? Maza ki sa kaya masu kyau.
Zan je in duba lafiyar Funam yanzu. Ta yi zazzaɓi mai ƙarfi a daren jiya.
Ba za mu iya canza abubuwan da suke faruwa ba. Wannan shine dalilin kawai, kar ki yi wani tunani mai yawa domin yanke hukunci a kai.
Funam? Funam masoyiya? Funam? Funam? Kalle ni ‘yata. Kina lafiya kuwa? Dole ne ki yi shiru saboda kin yi zazzaɓi mai ƙarfi a daren jiya. Me yasa baki shirya da wuri ba? Ya kamata a ce kin shirya da wuri. Har yanzu akwai lokaci kafin a fara bikin aurenki. Karɓi wannan. Ki sha maganinki saboda ki samu lafiya.
Mama, ke ma kina jin tsoron babanmu? A kowane lokaci da nake kallon Lakan, tsoronsa nake ji sosai, mama. Sosai ina tsoronsa.
Ya zama ɗabi'a. Na koyi rayuwa da tsoro tsawon shekaru. Ina tsoron shi sama da shekara 30.
To ki ce ya kamata na saba da shi a haka. Kina so na rayu da shi cikin tsoro har ƙarshen rayuwata?
Kada ki ce haka. Babu wata mahaifiya da za ta so hakan ga ɗiyarta. Amma kamar mu mata, muna da haƙƙin tunani, amma muna fatan hakan zai iya zama gaskiya a cikin rayuwar mu 'yata.
Ki faɗa min, mama. Ta yaya zan iya son wanda nake tsoro a cikin rayuwata?
Kin ga Funa, muna tsoron abin bauta ko ba haka ba? Kuma duk da haka bai hana mu bauta masa ba.
Amma abin bauta baya rashin adalci ga kowa. Ba haka bane, mama? Ta yaya aka yi na yi laifi? Ki faɗa min wani irin laifi ne da na cancanci wannan irin hukuncin da yanke min. Wannan alaƙa ce daga gefe ta daban. Kenan haka zai ta kasancewa? Ina ta ƙoƙarin karantar Lakan. Ina ƙoƙarin fahimci abin da yake so. Amma shi bai taɓa fahimta ta ba.
Funam, a matsayinmu na mata dole ne za mu iya yadda. Bai damu ba ko muna da laifi, ko kuma gaba ɗaya ba mu da laifi.
Me yasa? Kawu Fulan ne ya haɗa wannan shirin ko? Shi kuma mahaifina ya amince da hakan. Amma ni nake da hakkin na yanke wannan hukuncin. Kuma na yi duk abin da zan yi don yin haka.
Kin ga Funam? A duk inda muke a yau, dole ne sai mun gode wa Fulam Takur. Mahaifinki ya riga da ya yi alkawari a kanki.
Na san haka. Shi ya sa har na yadda zan yi aure yau. Ban taɓa ja da maganar iyayena ba kafin yanzu. Kuma yau ba zan fara ba. Kuma ina ƙoƙarin bin duk abin da kika koya min. Kuma zan kasance har abada a haka. Amma idan har Lakan bai canza ba, ta yaya wannan auren zai yi? Ta yaya zan kasance ni kaɗai nake ƙoƙari a kansa?
Ina wuni, uwar gida?
Ina wuni, mama.
Yin fushinki ba zai amfanar da mu ba.
Me na yi?
Ta yaya kike iya tambaya lokacin da Mitilash da Lakan suke cikin yaƙi? Raj Kumar!
Na'am.
Ɗan bani wayarka.
To kaka.
Ba ke ce kika sa a bugo wannan katin ɗaurin auren ba?
Mama, zan iya rantse miki da rayuwata. Ni kaina na ga wannan ne a yau ɗin da safe da na tashi. Da farko ni ma na yi fushi kamar yadda kike fushi a yanzu. Na yi fushi sosai har na yi niyyar dukan shi. Amma sai ya faɗa min wani abu wanda ya sa ga baki ɗaya na kasa magana. Na yi matuƙar alfahari da shi sosai.
Menene ya gaya miki da ke kika yi da shi kika hakan? Gaya mana ki fahimtar da mu ma.
Ah, mama kina ji? Kin san me yasa na zo nan gidan da sanyin safiyar nan? Na san kina da tabbacin cewa ba zan iya rayuwata ba tare da shayi ba.
Na gani. Don haka za mu kawo miki shayi.
Ki manta da maganar shayin, mama. Na san zaki min yadda kika saba min, kuma na san zaki daraja ni. Shi kuma Lakan, ina da tabbacin zaki sa mai albarka sosai.
Saurara ki ji, ki daina mana wannan wasan kwaikwayon a nan. Maza ki gaya mu menene Lakan ya gaya miki?
Ya faɗa min Cewa dalilin da yasa yake son ya yi aure domin ceto rayuwar auren Mithilesh da Maya.
Ai gashi nan, ta zo domin ta ƙaryata.
Mitilash, ka bar ta ta ci gaba da maganarta. Ci gaba.
Me yake so in ce miki, mama? Ni na san Lakan yana matuƙar girmama Mithilesh da Maya. Yana ƙaunar su. Bindiya tana ƙoƙarin sarrafa Mithilesh. Ta sa shi ya yi alkawari cewa za ta zauna har zuwa ranar auren Lakan da Punam. Da ke da ni duk mun san da haka. Idan Bindiya ta zauna har wata guda kafin ranar auren nasu, to auren Maya da Mithilesh ne zai rushe gaba ɗaya. Wannan dalilin shi ya sa Lakan ya ɗauki wannan matakin mai tsanani a tare da shi. Ya yanke shawarar yin aure cikin dare mafi sauƙin gaske, kawai don ya taimaki kowa. Kawai don ya taimaka wa ɗan uwansa, don ya samu damar kuɓuta daga hannun Bindiya. Abu na gaba, idan har ta aikata haka, zai samu damar korarta ne a Begusarai har abada. Lakan ba zai iya tsayawa yana kallon wata mace mai zaman kanta tana sarrafa ɗan uwan shi ba, yana ƙoƙarin ya ga ya taimaka masa. Ba zai iya ganin Maya tana cutuwa ba. A lokacin da na fahimci yadda Lakan yake matuƙar girmama Mithilesh, sai na rasa ma kalman da zan iya gaya masa. Shi yasa na bashi dama ya ci gaba da abin da yake yi. A yadda na fahimci Lakan, yana matuƙar son ci gaban ahalinmu. Duk wannan abin da yake yi saboda mu ne. Mama, ki taimaka ki faɗa min wani abu. Ko na faɗi ba daidai ba ne? Na ga kin zuba min ido. Ki taimaka ki faɗa min.
Ai na yi magana da Lakan. Ni damuwa ta shine hanyar da ya bi yana ban mamaki. Na ga hakan. Ya yi ƙoƙarin ya dake ni. Na ga komai. Yadda yake ƙauna da kuma girmama ni da yake yi. Kin ga, kada ki ɗauke ni a matsayin wawa.
Ki tsaya ki saurare ni. Shin baki so hakan ba? Kin daɗe kina son ki ga Bindiya ta bar garin Begusarai. Ya zama dole ki sa mana albarka. Ki amince da wannan shawarar da Lakan ya riga da ya yanke a halin yanzu na korarsa. Ya kamata a ce kin jinjina masa, mama.
Kere ka, kin sarrafa wannan yanayi ta yadda za a ga Lakan a matsayin mai ƙaunar 'yan uwansa. Ni yadda zan yanke shawara, to ɗayansu zai ji zafi. Idan na hana Lakan yin aure, to ba zai adalci ga Maya ba. To idan kuma har na bar shi yayi, to Funam za ta sha wuya, kuma Fulam zai jefa laifin a kansa. Saboda duk wannan yana faruwa ne a ƙarƙashin mulkinsa. Saboda haka ya zama dole a samar da mafitar da kowa zai gamsu a tsakaninsu.
Idan har Lakan ya zo nan da wata tawagar aure, to sai na sheƙe shi.
Eh, na ji a baya na taɓa tsayawa a bayansa da bindiga. Amma yau gaba da gaba za mu yi da shi.